Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an kammala gasan karatun Alkur'ani da gidauniyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta shirya a Kano, yayin da ya tattauna da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. An kammala gasan karatun Alkur'ani ta gidauniyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta shirya a Kano. Shugaban APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya raba kyaututtuka ga waɗanda suka lashe gasar. Shehu Tanko ya kasai ya wallafa a Facebook cewa gidauniyar Ganduje ta shafe sama da shekaru 30 tana gudanar da irin ayyukan a Kano. Shugaban APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya raba kyaututtukan kujerun hajji ga waɗanda suka shiga sahun farko a gasar Alkur'ani. Haka zalika, 'yan sahun farko a matakan daban-daban sun samu kyautar motoci da keke napep daga gidauniyar Ganduje. Sauran mahaddatan da suka fafata a gasar sun samu kyautar babura daga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika, an rabawa wasu daga cikin mahaddata da suka shiga gasar kyautan keken ɗinki da kuma keken hawa. Daga cikin manyan baki da suka halarci taron akwai shugaban Izala Sheikh Bala Lau da Sheikh Abdulwahab Abdallah da mataimakin ɗan takarar gwamnan APC a Kano a 2023 Murtala Sule Garo da Hasiya Dr. Abdullahi Umar Ganduje na daga cikin waɗanda suka mika kyauta ga mahaddatan. Abdullahi Ganduje ya ce yana shirin gasar karatun Alkur'ani ne domin ƙarfafa ɗalibai su ringa haddar Alkur'ani mai girma. Sarkin Kano Aminu Ado Bayero dai ya gana da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wajen taron rufe musabakar Alkur'ani wacce gidauniyar Ganduje ta shiryawa mahaddata a Amani Event Center da ke jihar Kano. Wannan ita ce ta huɗu Ganduje da Sarkin Kano na 15 tun bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya cire shi daga sarautar Kano. A jihar Bauchi ma Bala Muhammad ya fitar da naira miliyan 30 wajen ɗaukar nauyin gasan Alkur'ani mai girma. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana cewa ya ba da umarnin fitar da kuɗin ne domin ganin an gudanar da gasan karo na 39 a jihar. Da yake jawabi a taron buɗe gasar a ranar Asabar a garin Juma'are, gwamnan ya ce gwamnatinsa ta dukufa wajen bunkasa karatun Alkur'ani, in ji rahoton Punch. Gwamnan ya ce ƙoƙarin gwamnatinsa na tallafawa gasar zai tabbatar da cewa matasan jihar sun dage da haddan Alkur'ani mai girma. Da ya samu wakilcin shugaban majalisar dokokin jihar Abubakar Suleiman, gwamnan ya ce ba za mu manta da jihar Bauchi a tarihin gasar Alkur'ani a Najeriya ba. 'Yan asalin jihar sun yi shuhura a fagen haddan Alkur'ani mai girma, saboda haka akwai buƙatar gwamnatin jihar da ci gaba da tallafawa gasar Alkur'ani domin karfafawa 'yan yanzu da kuma masu zuwa nan gaba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.